A ci abinci.
Shayin suke jira wataƙila ko? Kai, bai ban da ƙarfin buɗewa, sai dai ka buɗe.
Ai kina da matsala. You are not active. Ina yawan faɗa miki cewa dole sai an canjo ki.
Ba fa ƙarfin mu ɗaya da kai ba.
Allah. Wai yaran nan ne suke shanya abubuwan nan kullum sai an buɗe.
Har da iyayen yaran ma.
A haba.
Allah.
To, ke kenan mai kwaɗayi. Wai ke me yasa kike son ki yi likita ne?
Ni ba Dakta ba ce, ni barista ce.
Barista? To waye dakto?
Ga ta nan.
Usaina? Ke ce likita?
Eh.
To me yasa kike son ki zama likita?
Saboda in dinga taimaka mutane, musamman ma waɗanda ba su da lafiya.
Me yasa ke so ki taimaka marasa lafiya?
Saboda Abba ya ce duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne. To amma kin san fa ba a zama likita haka kawai. Sai an yi karatu. Kuma sannan sai an yi sallah. Kuma sallah sai an yi addu'a. Idan ana addu'a sai kiga Allah ya taimake mu mun samu abin da muke so. Allah ya cika miki burinki. Ko?
Amin.
Yawwa, Allah ya raya muku. Kin haifi likita da barista. Rija.
To ai ka bar gambon a ina? Shi kuma soja ne.
Shi wancan sarkin bacci. An ce miki sojoji na bacci. Ki ce kanda mai renansa kawai ta ci gaba da koya min bacci.
Anya su Usaina an yi wanka kuwa?
Dadi, a da lafiya.
Allah ya sa, amma kora ta kike yi.
A da lafiya.
Kin gane ne ke?
An ce an gama magana za ku ce a da lafiya.
Wai wannan sojan dan girma Allah ki tashi shi a yi masa wanka. Ha? Na tabbata tun da ban gan shi ba still bacci yake ko?
To in ya tashi me zai maka?
In ba abin da zai min yana daidai ne ta bacci. Aka saba da yaro da bacci saka zai tashi yana bacci. Ko sai ya samu cutar bacci.
To, za a tashe shi.
To, ni zan fita ba da wani abu.
Akwai mana.
Menene?
Ba matsala ba ce fa. Sakon ƙanwarka ce.
Wannan ƙanwatawa ni na haife ta ne?
Baban yan biyu kenan. To wai in baka mata ba wa zai mata? Tana da wani wanda ta sa a gaban da zai mata ne? Dole kai zaka mata. Kai ka zama mata dole fa.
Na fuskanci wannan yarinyar ke da Hajiya ko kuke lalata ta, shi isa aure ma baya gabanta. Ba abin da ta sani sai a sabuwar waya ta canja waya, ta ce an yi sabuwar a riga ta je ta sai riga. Shikenan haka za a ƙare?
15,000 ne, ta ce kala biyu ne, sai kuma kuɗin ɗinki 5,000.
Kuɗin da na baki na ce ki ajiye, ki ɗau ₦30,000 ki bata.
Haba Alhaji, ina ma laifin ka ce a ɗauki 40,000. Idan ta biya kuɗin ankon da kuɗin ɗinkin, ta ba amarya gudunmawa, sauran kuma ai sai ta sa a jakanta ko?
To ban niya ba. 30,000 ne niya ke in kiya ga dama ya uwa ku ce ke ma ki bata 10,000 mana.
Wallahi da ina da shi ba sai magana na ya zo gunka ba. Tunda ta faɗa min da na ɗauka na mata.
Ba zan bata abin da ya wuce 30,000 ba. Ki ɗauka a cikin kuɗi da na baki 300,000 ne, kuɗin kafinta ne. Yanzu kin ga tai musu gibi.
To maza, sai ku yi karatu tunda na biyo ku. Tunda ka san.
Ba shakka.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa hajiya. Ina wuni?
Lafiya, ba san inda ma yayi ba ke.
Ku zo ku gaida hajiya ko ba ku ganta ba? Ga anta A'i, duk ba ku gansu ba? Ku gaishe su.
Na wuni.
Lafiya lau, ba shakka.
Na.
Kuma an koya muku? Dangin maita kuna kallo na ido cikin ido? To wallahi na fi ƙarfinku. Ba zan ciwu ba. Mayu, na fi ƙarfinku. Munafuka. Ana magana kanta a ƙasa. Kamar wata mutuniyar kirki. To ƙarya ne. Ta gane komai.
Kin ga Hajiya. Shiga ki ɗauko min saƙon nan don yaya ce ya baki kuɗi ki bani. Mun yi waya da shi.
To, amma ai da kun zauna tukunna ko ruwa a baku ku sha ko hajiya.
Mu zauna a inda kika barbaɗe kika sirrance min ɗa. Kin asirance shi sai yanda kika ga dama da shi. Shine kike so in zauna ni ma ki mini. To billahi lazi biki isa babar kuma ki ji. Na fi ƙarfin ki. Kuma da ni kike magana.
Hassana. Hassana, ku je wancan falon na zo ko?
An koya musu makirci.
Hajiya na wuni. Ko ma kun girma. Kun ɗauko hali.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Eh, a.
Dan Allah hajiya ki yi haƙuri ki zauna.
In za ki je ki kawo, ki je ki kawo mu mai tafiyar mu. Babu zama. Ba zan iya zama a nan ba.
To.
Cikin ya haɗa gidan nan. Ji dan Allah dan Annabi.
Yanda take ba Hajiya.
A'a ba dole ba.
Kubul da ita.
In bantan uban yaran su ma.
Matsalan kenan ai.
An koya musu makirci?
Kin yi Hajiya ta daɗe ba rage kuɗin nan za ta yi ba?
Hanya ta isa ta rage bayan ina tambaye shi aikon ji nawa ne.
Hajiya na san hali.
Sai ta rage? Ba da Allah. Wurgi ma wuri yake ai bata isa ba.
Ni bari in bi ta Hajiya na san nawa ya A'a bari in ji.
Kar ki bi ta taimaki wani shar. Ke ban fa son wauta.
Ta isa Hajiya.
Ke ina kuɗin dai nawa ne ma. Ke in kika shiga zan ci miki mutunci.
Hajiya zo ki gani.
Eh?
Zo ki gani. Ai dama na ga miki kuɗin nan da ya bata shi za ta fama da
Allah sarki Aisha, ba ragewa zan yi ba. Ina so in irga miki abin da ya ce na baki ne.
Da Allah ba ni su.
Ba duka ya ce in baki ba fa.
Kina ji ko?
Muje. Muje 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 muje.
Ta ma kwantar da ɗan. Ƙaramin munafiki.
A shi me yayi mishi zafi ba Allah.
A gaida gida. Alaikum salam. San da dawa.
Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau.
Ya za ki ce min ba komai? In shigo in tadda ke kina kuka kina cikin damuwa kuma ki ce min ba komai. Daɗi yana sa a yi wani a haka kenan. Hajiya ta zo gidan nan?
Eh, sun zo ita da Aisha. Har sun karɓi saƙon da ka ce musu su zo su karɓa.
Ina yara suke?
Suna can falon.
Hajiya ta bata miki rai zancen kenan. Ba yadda za ki yi haƙuri za ki. Wannan ba wani abu ba ne na sani. Hajiya ta zo ta ɓata miki shikenan. Wannan lafiyar salau bacci kawai ke.
Lafiya ƙalau.
Ka fito?
Eh, Allah ya nufa. Ni zan fita.
Dama na shirya kai nake jira. Nima.
Ban gane ni ke jira ba. Me amfanin kuɗin keke napep ɗin da na baki? Shi yasa ba na baki kuɗi wadatattu. In ma kina ganin zaki matsa cikin keke napep ko mota ce ki hau ko ina ma ta kai ki gida gida.
A supermarket za ka ajiye ni idan ya so sai in yi siyayyar da zan yi sai in hau keke napep in wuce gidan mai jego tunda ka ce sauri kake.
Waye ya gaya miki ta hanyar zambi? In kuma ra'ayina ya canza fa. Ni gosulo yakan hana ni ma in bi inda ke tanan zambi.
To wai kai dan Allah me yasa baka son in shiga motarka? Ko kuma bani da kyan da ya kamata in shiga motar ne?
To, waye sani? Wannan kuma sai dai a shiga zuciya a tambaya. Ya kamata ki fahimci wani abu, ni fa bana son ki riga ɗaukan kanki wata daban. Ki riga hawa motar da al'umma kowa yake hawa. Hello? Yaran gida. Dan jira ni ga nan fitowa.
Asara Usaira. Ya ina abban naku? Hada ummu ku.
A'a.
Salamu alaikum.
Hassana?
Alai Sadiq.
A'a. Ku ce gaba ɗaya ma kuke.
Duk gaba ɗaya ku ce tafi da gidan kuka yi.
To. Mai gida, mai gida ko mai gida? A'a lallai.
Ni za na idan ya so idan Kun gaisa sai ka zo ka same ni a masallaci. San da zuwa.
To, a sauka lafiya. Ina wuni Hajiya?
Ina gajiya.
Ya gidan lafiya?
Gidan lafiya?
Ikon Allah.
Tafi da gidan haka gaba ɗaya?
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Gidan lafiya?
Sun zo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
To, sannan.
Ba shakka.
To ni barin jira ku a mota.
Gamba ce.
Eh, to sannan ku Hajiya da ƙoƙari, mun gode
Madalla.
To madalla fa.
da kulawa. Muna godiya da kulawa Hajiya.
Madalla da shi albarka, madalla.
Yawwa Hajiya, mun gode Allah.
Ina wuni? Ina gajiya?
Ina yini? Ina yini?
Ina gajiya?
Ina yini?
A'a.
Lafiya lau, Shahida, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannun ku fa.
Sannun ku.
Yawwa.
Yawwa, mun same ku lafiya.
Lafiya lau.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Gambo? Gambo, gambo, gambo.
In na gana ki.
Me na samu?
Kafa dai gajiya da hidima haka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba ƴan nan. Allah sarki. Ƴan nan ne ma ba bambanci ba komai yadda ke kama ke haka ke kama saboda Allah ba ƴan nan.
Haba Rakiya. Me haka dan Allah ki duba ki ga wannan abu a gaban yara.
Haba yaya, ba komai, daɗi ne ya ishe ni wallahi. Daɗi ne ya ishe ni. Gamba zauna in shiga daga ciki. Ba ta gamban.
Ba na adar ɗin ne ma mu gaisa.
Allah sarki.
Me mata biyu, me mace biyu ka kai ruwa ban ɗaki ko?
Na gode wallahi.
Wayyo, Allah sarki.
Wai tana kuka ba ta gani.
Ke dai sannu da ƙoƙari. Allah ya ba ku ƙarin wuyan ɗauka.
Amin ya Allah.
Allah ba da lada.
Hello? Wato kamar rashin mutunci ko? To na ji yanzu dai kaman alƙawarin zaka zo. In zaka zo kaman waya. To shikenan. In ka san ba za ka zo ba gwara ka gaya min. Saboda wallahi ba na so a fara fatin nan ba ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, ina mene?
Ya san da zuwa.
Yawwa. Me ake? Ina da
Tana cikin sallah take.
sallah haka ne.
Na yi ne.
Lafiya lau. Ya gidan lafiya ko?
Lafiya lau. Bari in duba maka ta gidan sallah.
To shi kenan, ga sunan shi da zuwa. To. To ina kuma zaki? Ko ba ki san gani na? A na san gudun gudun da kike yi. Duk wani guje-gujen ki kuma ba inda zai kai ki. Wato ke ba za ki aure ba. Duk wata wadda na san ki da ita ta yi aure. Ke kina zama me? To bari in gaya miki. Wallahi zan fita daga cikin sharafin ki, duk wani abu da ya shafi in sani ko ki sanar da ni, kar ki ƙara zuwa na da wata magana. Wallahi duk kuma wani abu da kika san cewa ina miki, komai kika ce ne miki ina yi, to na daina. Zan daina miki komai. In ya so sai ki zauna a gida. Ci gaba da gadi.
A'a, lallai sannu da ce baƙo muka yi a gidan.
Sanar da
Da duk kenan.
Ina wuni?
Wayo Allah, lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya. Da lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya haƙurƙura.
Alhamdulillah, kai da ƙanwata ka ne.
Wallahi Hajiya, ita ne maganar da muke riƙe.
Gaskiya.
Yanzu a ce an sa Aisha a gaba a wannan age ɗin ba aure. Duk wanda na santa da ƙawayenta da na sani, wasu ma tun kafin ne aure suka aure. To yau gashi ni wajen shekara kusan muna tafiya 8 ta 9 da yin auren nan. Ita zama me take?
Inda yake kai namiji ne mai wata ji maganar ka.
To ai gaskiya ba za mu sa miki ido ba.
Wallahi Sadiq, kullum faɗan da nake mata kenan. Ka ganta nan. Idan ne mata magana sai ta ce duk wanda ya zo ta yi mai magana aure idan ya tafi ba zai dawo ba.
Ai yajiya dole su gudu. Ya za a yi mutane dama su ce za su zo gurinta? Aisha ba ta da wani aboki na mutunci, ba ta da ƙawayenta masu mutunci sun yi aure sun tafi gidansu. Amma yau a ce min Aisha tana gurin fati, gobe an ganta ta yi fur a cikin mota da ƙawaye. Kina yawo da ƙawayen banza. Shi yasa gashi nan kullum suke faɗa mana ku nemi abokai mutanen kirki. Saboda mutum shi zai identify ɗinka zai ce an ce halin kuɗi da abokinka.
Gaskiya.
Kina yawo da mutanen banza, za a yi mutane su kalle ki sai suna son ki har su zo da magana za su aure ki. Ni dai ba na gaya miki ba abin da za ki ƙara cewa miki. Better know what to do.
Gaskiya.
Alhaji.
Yawwa, ina ƴan ƙawayen nawa ni ƴata su. Kwana biyu kuma ba a kama su ba.
Wallahi suna nan, kin gama lokaci nake ta dubawa saboda makaranta.
Ah, eh. Suna makaranta ke.
Zan je in ɗauke su yanzu insha Allah.
To shikenan, a gaishe mana su.
Za su je.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah. Allah. A'a.
Ga wannan saboda cefane ko?
A'a. Ba Sadiq. Ko da yaushe baka gajiya? Ɗawainiya haka? Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗe. Allah ya ji kan Allah ya ji kan malam.
Ai to ai ni ma sai ki sani kukan ki haƙuri. Wannan ba komai ba ne. In dai muna nan kuna nan ai ba za a tsaya ba, za a ta ci gaba ba yadda za a yi.
Ita ce da haihuwar kuma ni ne da cin gobe. Allah ya ji kanta. Ya ji kansu gaba ɗaya.
Sai mun bullo ko?
To za ka tafi?
Eh.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah shi albarka.
Amin.
Allah saka da alheri, na gode.
Su haka suka suna da rauni kuma ba wai takanas ta ce ta zo ta kakararka ba. Gurin madam ta zo, ina shigowa su take cewa gashi gashi. To amma ka san da yake ba irin mu ɗaya ba. Suna da rauni. Kuma dole haka za mu haƙura su ƙuntata mana ɗin mu nuna ba su yi komai ba. Dan a zauna lafiya.
Wato ni abin da ban fahimta ba don na ji bayaninka. Ita dai ita ta gaya maka wannan abin ko?
Eh, ita ta zo na ce maka gurin madam ɗina su yi ziyara. Amma ba ta zo ta kakaraka ba. Sai Allah ya sa muna gaisa ta ce to dan Allah abokinka ina son ka ɗan faɗa masa dan Allah a ɗan sassauta akan wasu ɓangarori na zaman rayuwa.
To na gode. Na gode.
Eh, ai wannan ba wani abu ba ne abokina.
Gaskiya ne, ba wani abu ne. Na gode.
Kuma shi ka san shi ciyaman yadda muka da shi. Wannan sto ɗin an zuba tirela huɗu.
Kaga. Ni dai yanzu ba magana iyali na kai min ba. Ka bari kawai.
A.
Kina ina ne? Kina ina? Lafiya ba kalau ba. Da kika je kika gaya wa babana ya gama gaggaya mini magana shine na dawo gida wajen babata ta dora akan abin da aka yi.
Wallahi mai gida ba tallan ka ne ba. Na ga matar abokinka ne shi yasa na gaya mata nace ta gaya abokinka ya baka shawara.
Ai sai dai kin fita ko? Za ki ɗauki asirin gidanki ki je ki bayyana kuma sai wata ta shigo sannan za ki ɗiba abuwa ki gaya mata ko? Kana ina?
Ba ya ni fa ba yarinya bace. Ka duba ka gani karatu a Najeriya sai a hankali, yau strike gobe strike, har yaushe mutum zai ta fama da wannan?
Eh, ba yarinya ba ce ke, sai tsufa ya tadda ki ba karatun babu aure shikenan kin zama kwandem. Haka ke so? In kika tafi Malaysia me shekarun ki yanzu, wani shekaru kike da su a gaba da zaki je ki Western a Malaysia ki dawo? Kina dawowa shikenan kin sai dai a fara tattara ki.
Gaskiya kai.
Na baki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri.
Mutuwar Ummul Khair ta taɓa min zuciya. Hakika Ummul Khairi ta yi haƙuri ƙwarai da gaske. Tun da muke da ita, ba ta taɓa kuka da ni ba, ba ta taɓa kuma kuka da wani ba.
Kuma wani bai taɓa kuka da ita ba. Mun zauna da ita shekara 30 da wani abu. Amma wallahi a wannan zama da muka yi da ita ba wani wanda ya taɓa kawo ƙararta gurina. Na san mahaifiyarki tana da haƙuri ƙwarai da gaske, ke ma kina da haƙuri, amma ba za ki haƙurin mahaifiyarki ba.